نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Huɗubar mu ta yau abin ta ƙunshi ainihin wato tsoratarwa ga ɗan adam game da irin abubuwan da yake aikatawa da kuma tsorace na ranar tashi alkiyama. Godiya ta tabbata ga wanda ya saukar da littafi a kan bawansa kuma ya sanya shi shine littafi na huɗu, ya bayyana halal da haram a cikinsa, ya kuma ainihin wato watsa hasken Ubangijinsa a cikin waɗannan littafai gaba ɗaya. Kowane ya zo da bayanin Allah Subhanahu wa Ta'ala da irin girmansa da irin yadda ya ɗaukaka a kan al'arshinsa. Duk waɗannan littafan kowane ɗaya daga cikinsu ya yi bayani. Wata karrama kuma Allah Maɗaukaki Sarki shi ke ainihin ɗaukakawa, shi ke ɗaukaka mutum ya aza shi akan wani matsayi wanda ba ya zaton ya same shi, kuma shi ke ainihin ni'imtar da ɗan adam lokacin da ya sami kanshi a cikin duniya, tun yana tsirara har ya koma ana sanya mishi tuwahi, har ya girma ya ainihin zama mutum mai hankali. Allah ya ainihin wato sanya mashi hankali, ya zan yana ainihin iya rarrabe abin da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Ana tafi haka Allah ya ainihin ɗora shi akan mukamin da bai zaton ya samu. Allah shi ke ainihin ni'imtar da ɗan adam, kuma shi ke wadatar da shi, kuma shi ke sanya mishi kana'a. Ya zan Allah ya sanya mishi kana'a, ko ya samu ko bai samu ba zai iya yi haƙuri, ba zai damu ba, ba zai damu ba. Allah shi ke ɗaukaka mutum ya ainihin kamba mashi, ya ainihin nuna shi ga jama'a cewa wannan mutum ne mai daraja, mai ɗaukaka. Wannan duk aiki ne na Ubangiji. Kuma shi ke aje mutum ya ainihin yankwashe shi ya zan ba kowa ba ne. Ba don Allah ba ya son shi ba, Allah yana son shi, amma haka yake so ya gan shi. Haka kuma shi ke ainihin baiwa ga ɗan adam. Ka ga mutum yana ainihin tara dukiya, yana tara abin duniya, sai ka ce shi ke ba kanshi, shi kuma yana ta tinƙahu. Wannan duka waɗannan abubuwan da Allah ya mashi baiwa ce ta daga gare shi, kuma shi ke hanawa. In ya hana ma babu mai ainihin ƙwato ma wannan abin. In ya ce in ya hana ka, duk inda ka shiga, komi ƙoƙarinka, komi iya mu'amalarka da ainihin karatunka da ka yi mai yawa, duk bai sa ka samu ainihin wannan abin da ya hana ka. Allah shi ke halitta, kuma shi ke azurtawa, shi ya ainihin suranta bayinsa ta irin kamannin da yake buƙata ya gansu da shi. Ha kuma shi ya ainihin ƙaga halitta, bai gani daga wani bai ga wani sample ba daga wani ba a ce ya ga sample ga wani shi yasa ya ainihin yi irinsa. Shi ya fara ƙago halitta kowace iri ce. Ya ɗaukaka, ya ainihin wato ɗaukaka da haskensa akan dutse. Dutsen ne ya ainihin wato rugurguje, ya zama ainihin wato abin nan turbaya saboda kwarjininsa. Dutse ya ainihin karkace. Tsarki ya tabbatar ma Ubangiji wanda yake karɓan tubar wanda yake sabo yayin da ya ainihin tuba zuwa gare shi, ya koma yana addu'a, yana ƙanƙantar da kai zuwa gare shi. Yana godiya ga Allah wanda ya ainihin wato jibintar da ni'ima a kanmu, kuma ya ainihin bamu ita ajiya. Ina shaida cewa babu wani abin bauta wanda ya cancanta a bauta mashi shi kadai face Allah Subhanahu wa Ta'ala, baya da wani abokin tarewa. Tsira wadda ke ainihin wato shaida wadda ke tseratar da wanda yake faɗarta ranar da wani ɗa baya iya taimakon wani da komai. Ina shaida cewa lalle shugabanmu Muhammadu Bawansa ne kuma abin nan kuma manzonsa ne. Annabi wanda yake a ranar alkiyama ana ce mashi ya roƙi duk abin da yake buƙata a bashi, ya nemi kuma duk ceton da yake buƙata a bashi. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da alayen da iyalinsa da sahabbansa. Tsira da aminci su dawwama a kan shi, su dan ainihin masu dawwama, su dan masu dawwama a gare shi. Ya ku mutane, ya ɗan adam, ka tuna dai yawa kake ainihin wato tara sabo da kurakurai da kuma ainihin wato zalunci da cin riba da cin haram, duk bai ishe ka ba, ma'ana baka koshi da wayannan ba, kuma ba za ka iya hana kanka daga cin abubuwa masu rikice-rikice ba, haram ne ko ba haram ba, kana shakku, ba za ka iya hana kanka ga wannan ba, alhali kuma kana ji sauraron wa'azojin da ake yi. Manzo Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, yana cewa ku sani lallai halal bayyana take kuma haram bayyana take, amma a tsakaninsu akwai al'amura masu rikitarwa na shari'a, wannan halal ne ko haram. Saboda haka ka bincika, ka nemi, ka binciki ya shari'a ta ce. In haram ne, ka yi ƙoƙarin barinsa, in halal ne, ka zo da shi ka aikata. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, mafi yawan mutane ba su san da wannan ba. Duk wanda ya ainihin kiyaye daga aukawa cikin abubuwa masu rikici, to haƙiƙa ya tsira da addininsa da kuma mutuncinsa. Wanda ya auka a cikin abubuwa masu rikici, ya sani cewa ya auka a cikin haram. Allah ya kare mu. Ya kai ɗan adam, ka sani zuciyarka ita ce mafi ƙeƙashewa, mafi bushewa daga ainihin ƙarfe, kuma ita ce mafi ƙeƙashewa, mafi ƙarfi daga duwatsu. Saboda me? Saboda ƙarfe ana ainihin narka shi a sarrafa shi, a narka shi a sarrafa shi, a yi abubuwan da ake buƙata da shi. Amma sannan kuma duwatsu suna ainihin wato tawalu'i, daga cikinsu akwai masu tawalu'i, masu faɗowa su ainihin roshe saboda tawalu'i. Sannan akwai masu fashewa daga cikinsu, marmaro ya riƙa bubbuga daga ciki. Allah Maɗaukaki sarki ya ce yayin da aka yi wa ainihin wasu al'umma wa'azi, aka yi musu gargaɗi, aka nuna musu ayoyi, Allah Maɗaukaki sarki ya nuna musu ayoyinsa, amma duk da haka nan bai sa zuciyarsu ta yi taushi ba. Sai Allah Maɗaukaki sarki ya ce: summa qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijaratin aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjar minhu al anhar. Allah Maɗaukaki sarki ya ce sannan bayan ai musu wa'azi, sai zukatanku suka ainihin wato ƙeƙashe, suka bushe. Bayan wannan din suka zamo su ne mafi ƙeƙashewa daga ainihin wato duwatsu. Lallai daga cikin duwatsu akwai waɗanda marmaro yake ainihin ɓuɓɓuga daga cikinsu, kuma lallai daga cikinsu akwai masu fashewa su tsatsage ruwa ya fito daga cikinsu, kuma lallai daga cikin duwatsu akwai wanda yake mulmuluwa ya faɗo saboda tsoron Allah. Ku sani Allah bai zama wato da falalle ba, rabkananne daga barin abin da kuke aikatawa. Allah ya san duk abin da kuke aikatawa, baya mantuwa, bale a ce ya manta da wannan din. Ibadallah, ya ku bayan Allah, ku yi tunani, ya kai wanda duniya ta shagaltar da shi yana aikatawar sabo da munanan ayyuka, ya wanda ya faifaye a cikin sabo, ashe baka ji maganar Ubangijinka ba? Ya wanda son rai ya aukar da shi a cikin sabo, ashe baka da idanuna Masu ainihin zubar da hawaye idan ka tuna da irin layukan da kake yi? Ya wanda ni'ima tsayayya ta kuce mashi, ashe baka da zuciya mai tsoro yayin da Allah ya ainihin jarabce ka? Kana da ainihin dukiya mai yawa, sai dukiyar nan ta zo duk ta wace, ta salwanta. Kana ƙoƙarin tattale, amma duk da haka nan ta wace. Ashe ba za ka ji tsoron Allah ba, ka tuba daga irin ayyukan da kake yi? Yana yi wa waɗannan abubuwan da kake yi marasa kyau su suka ainihin haddasa ma waɗanda abubuwan. Saboda haka ji tsoron Allah, ka dinga zubar da hawaye akan ainihin waɗannan laifukan da kake yi. Wala Allah ya taimake ka ka gane cewa ba wanda ya kamata a dogara gare shi sai shi. Kalla, a'a, sai a tika hazimul lazzat, mai yankewar jin daɗi za ta je maka, wanda yake ba ka iya ainihin ture ta da kanka. Bayan da za a yi ka ture ta, bayan da za a yi ka hana mutuwa ta ɗauke ka, duk dabarunka, duk iya salonka da iya ainihin abubuwan da kake yi na tanadin kanka, na kiwon lafiyarka, ba za ka hana mutuwa ta ainihin ɗauke ka ba. Da lokacin nan ya yi, za ta ainihin ɗauke ka, ko kai ne wa, ko kai a shugaban ƙasa. Duk kiyayewar lahiyar da ake ma, a sa abin nan likitoci su duba ka, duk abincinka su duba, duk abin da za ka yi sai an sa likitoci sun ainihin duba wannan abin, lafiya lau yake ko kuwa ba lafiya lau yake ba, ka yi akwai haɗari a can ko babu haɗari a can, duka ba su kare ka daga mutuwa. Saboda haka sai ka ta yi, kuma za a ainihin aza ka a cikin kabrinka kai kaɗai, sai ayyukanka da kake yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya mutu, duk ayyukansa da yake yi sun katse, sun yanke daga gare shi. Ayyuka na lada da yake sun yanke, sai abubuwa guda uku. Abubuwan nan guda uku su ne: sadaka mai gudanawa, sadakatu jariya, sadaka wadda kake yi ta lada, kamar irin gina masallaci, gina makaranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gina masallaci ana ibada a ciki, ko bayan ka mutu ladar tana ainihin kaiwa zuwa gare ka. Sai lokacin da an ka daina ibada a cikin wannan masallacin, an ka daina, ko lokacin da masallacin ya roshe ba a gyara ba. Amma matsuwar wannan masallacin yana nan, ka bayar da shi don Allah, to ibadar da aka yi ko bayan ka mutu ta lada tana kai gare ka. Ita ce sadaqatul jariya. Haka makaranta, haka riyoji, haka da shan itace. Wayannan abubuwa duk ayyuka ne na lada masu gudanawa. Haka kuma ilimi wanda ka ainihin watsa ana amfani da shi, ko bayan ka mutu Allah zai kai ma ladan wannan aikin da ka yi. Ha kuma ɗa salihi wanda ka bari yana ta yi maka addu'a, yana ta yi maka addu'a, duk addu'ar da ya yi ma tana zuwa kanka. Saboda haka mutane su ainihin wato yi ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yansu, su ɗora su akan tarbiyya ta ƙwarai, tarbiyya ta gari, wadda ko bayan ka mutu yana tunawa da kai, ya dinga yi ma addu'a ta alheri. Allah ya sa mu dace. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle cewa bayan kun mutu za a turo muku mala'iku guda biyu wayanda za su ainihin tambaye ku. Da ganin su sai kun hirgita, kowa ya gansu sai ya hirgita. Saboda haka shi kabri wanda ake tonawa, ku sani in ma wannan kabrin ya zama wuta ce wadda take ainihin katsewar kayan ciki na mutum ta ainihin rududduga shi, ko kuma ya zan ainihin wani dausayi ne, wani dausayi ne, wuri ne ni'imtacce a cikin gidan aljanna, wanda yake rayuwarka a cikin wannan wurin take ainihin kiyo. Sannan bayan haka nan a aiko ainihin, bayan haka nan a ainihin wato a yi tashi alkiyama domin rarrabewar ayyukan bayi.
A wannan ranar da yake ba ainihin wata dukiya ko wani ɗa wanda zai ainihin yi ceto a wannan ranar ko yake da wani amfani. Allah Maɗaukaki sarki ya ce a wannan ranar dukiya da 'ya'ya ba za su ainihin yi wani amfani ba, sai wanda ya je wa Allah da zuciya mai tsarki, amintatta daga ainihin wato saɓon Allah. Saboda haka waɗannan abubuwa akwai tashi hankali a cikinsu. Ya ce akwai ainihin a wannan ranar mutane bayin Allah za su shiga cikin wani irin hali matsananci, za su dinga kuka saboda ainihin tsoron wannan ranar, saboda hirgita na wannan ranar. A wannan lokacin ne a cikin wani hadisi mai tsawo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ni ne shugaban talikai gaba ɗaya. Ya ce ni ne shugaban talikai gaba ɗaya. A wannan yini al'umma bayan Allah halittu za su shiga wani irin hali matsananci, mawuyacin hali, wanda yake za a kawo rana kusa da su daidai gwargwadon tsawon zira'i. Ka duba yanzu rana yadda take, a yadda take ba wanda ya sa ainihin a milillukan da za a ci zuwa ga rana. Amma in lokacin zafi ya yi, ba ka iya zama cikin ɗaki, ba ka iya zama waje, ko ina ba ka iya zama. To ina a ce an kawo ta daidai tsawon zira'i, fi sabilillahi. Saboda haka ba wani abin da zai tseratar da ɗan adam a irin wayannan wurin sai aiki na ƙwarai. A wannan lokacin wasu mutane za su samu kansu cikin wani irin hali matsananci. Wasu da wasu hadisai da suka zo cewa akwai waɗanda yake zufa zai ainihin wato kawo musu ga guwayu, akwai waɗanda zufa zai kawo ga ainihin katattarin nan su, akwai waɗanda zufa zai kawo musu ga ainihin cibiyarsu, akwai waɗanda zufa zai ainihin kawo ga karankarmansu, wuyansu, akwai waɗanda zufa zai ruhe su. Saboda haka, saboda tsananin wannan lokaci ɗin, bayan Allah a wannan lokaci sun matsu, ko abin da wahala ta kai wahala, tsanani ya kai tsanani, suna neman mai agajinsu, suna cewa shin ina ne za mu tinkara mu je domin mu samu ainihin taimako, mu je domin mu samu agaji game da ainihin irin wannan halin da muka samu kanmu a ciki. Sai a ce a je wurin Annabi Adam alaihi salam, shi ne Allah ya halitta da hannunsa, ya halicce shi da hannunsa, kuma ya ainihin busa mashi rai, ya ce mala'iku su yi masa sajada. Saboda haka a je wurinsa. Mutane su ɗunguma a te wurinsa, ana neman ceto, suna ce abin nan a taimaka mana, a cece mu ga irin wannan ranar da muka samu kanmu, irin halin da muka samu kanmu a ciki a wannan lokaci. Saboda haka mun zo ne ka ainihin taimaka mana. Shi kuma a wannan lokacin zai ainihin buɗe baki ya ce, wato a wannan lokacin zai ce Ubangiji na ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin sa ba gabanin wannan ranar, kuma ba zai taɓa yin shi ba bayan wannan ranar. Saboda haka ina tuna wani laifi da na yi, da na ce itaciyar da aka hana ni ci, na ci. Saboda haka ku je wurin, ku je abin nan, ni ta kaina nake, ta kaina nake, ku je wurin Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka sai mutane su ɗunguma su je wurin Annabi Nuhu alaihi salam. A takaicen takaitawa za su dinga ainihin wannan zai dinga tura, wannan annabin zai dinga tura, zai dinga tura jama'a zuwa ainihin sauran annabawa. Wannan ya ce a je wurin Annabi Nuhu, wannan ya ce a je wurin Annabi Ibrahim, wannan ya ce a je wurin Annabi Musa, har a je wurin Annabi Isa alaihi salam. Daga nan ya tura ya ce a je wurin manzon Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. A yayin a wannan lokacin manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi Zai ainihin zo ya tare da annabawa gefensa, ya zo ya faɗi ƙarƙashin al'arshin Allah, ya yi sajada, ya yi sajada. Allah maɗaukaki sarki ya ce, "Tashi ya Muhammadu," ya ce, "Tashi Muhammadu, roƙi duk abin da kake so a baka, nemi ceton duk abin da kake so a baka." Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kai, ya tashi, ya ainihin ceci bayi daga cikin al'ummarsa. A wannan lokacin salatin da kake yi, kana salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan lokacin zai yi amfani gare ka. Hadisi daga Ɗabrani, wanda Ɗabrani ya ruwaito daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce, idan kun shuɗa ga ainihin wato dausayin aljanna, ku yi kiyo a nan. Sai sahabbai suka ce, "Ya manza Allah, menene dausayin aljanna?" Sai ya ce, "Masallatai." Masallatai su ne wuraren dausayi, wurare na ni'ima waɗanda ake so in mutum ya zo ya shiga masallaci, ya yi nafila, ya roƙi Allah bukatocinsa da yake da. Suka ce kuma, menene kiyo? Wane irin kiyo? Ya ake yin kiyo ɗin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kiwon da kuke yi shine faɗar cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wayannan addu'o'i su ne mutum yake yi. Wannan kiwon shine ake nufi da ainihin kiwo. Kada ka yi tsammani irin kiwo na dabbobi, wannan shi ake buƙata. Saboda haka mutum ya ainihin shiga taitayi shiga irin wayannan abubuwa. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.